Wallahi na rantsa da Allah, abinda nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah da ta manzon Allah.
A idan malam yana cewa abin da yake faɗa shi ya dace, ma'ana yana rubuta abin da muke kawo.
Wallahi tallahi.
Ina neman wani abu guda ɗaya.
Ya Ba rantsuwa ne ba.
Fahimta, fahimci. Rantsuwa kai kake kafirta mu, kafirta mu kai kake tsakanin musulunci.
Ba ni Ba ni Qur'ani malam.
Qur'ani gashi abu akan Allah shi ya kwanta munaza.
Wallahi tallahi.
Hikima zama mu a nan gurin.
Wallahi tallahi ina zuwa. Ai hikima ta ne, hikima ta shirye al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna za a je.
To ya kamata lalle
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so ma
Ina so duk masu kyamara su dan katse. Ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a kana ce mana
Kuma ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da ku, ku ba kun yi magana, ina zuwa malam.
Da Allah haka muka yau tambaya ɗaya. Ai abu ai ya tambaye ni.
Ba ni za ka tambaya ba.
Ya ce nuna mar inda ya zama shirka.
Ka nuna mana inda
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zukhruf aya ta 14 ya ce waja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Allah ya ce duk wanda suke wa annabi suke cewa Allah na da juz'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيئنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba ya ikwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A karin bayani muke so mu yi akan wannan muƙabala da aka yi da shekaran jiya. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtar gaskiya, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da ita a duk inda muka je ta, a kuma duk inda muka sinte ta mu ɗauke ta. Ba sai kana ɗan ɗarika ba, ba sai kana ɗan izala ba, gaskiya ko a bakin wa ta zo, mu idan dai gaskiya ne ta tabbata to da mu yi aiki da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafe mu akan ainihin mai gaskiya. A waɗannan malamai ko in ce waɗannan sha'irai ko in ce waɗannan wato ƙananan mawaka daga cikin mawakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi abun ƙoƙari kaɗan, musamman wadda yake kan ɓangaren tabbatar da wannan hadisi da yake nuna cewa annabi shine abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta. Mu mun fi gansuwa ko mun fi yadda da cewa shine asalin wadda yake son manzon Allah a haƙiƙance, koma bayan wancan wadda ya yi dikamfin ko ya yi ridda zuwa ya bar wato ainihin wato ɗarika ya tafi wani guri inda ba musamman ina ma ya koma ba. To amma alhamdulillah ya fito da bakinsa, na kalli bidiyonsa inda yake cewa ci ba ɗan ɗarika ba ne, babu inda aka ba sa ɗarika kaza kaza, ba wani shehi ba. To da mun ase ɗan hauragiya ne, ɗan kore ɗan wato ɗan kwangilan wahabiya ne, ya shigo cikinmu ne ya sa riganmu ne saboda ya ga sirrinmu ne ya koma ya fallasa mu. To kuma munafikin da ya shigo sai rasa samun komai, sai ya kasa samun komai, sai bai fahimci komai ba. Yadda ya zo a jahili haka ya koma a jahili. Ya zo cikinmu a jahili, ya fita cikinmu kuma a jahili. Allah raka taki gona, mun sallame ka damu mun san inda yake. A sai gaskiyan malaminmu ne suke kin karɓan mutum da wuri idan ya ayyana kansa cikin ɗarikan Tijjaniya saboda gudun munafurci ko ha'inci. Mun ga mutane biyu, mun ga Abdul Jabbar, mun ga kuma yanzu wannan, mun ga biyu. Alhamdulillah, Allah ya dinga tona muku asiri. Menene suka zauna suka yi? Sun zauna ne domin wannan hadisin, hadisin Jabir. Qala ya Rasulullahi bi abi wa ummihi akbarni ala awwala shay'in khalaqa Allahu qabla ashiya'in. فقال يا جابر إن الله خلق قبل أشياء نور نبيك من نوره فجعل ذلك النور يضر بالقدرة حيث شاء الله ولن يكن في ذلك الزمن ذا أمان له ولا قلم ولا جنة ولا نور ولا ملك ولا سماء ولا أرض ولا شمس ولا قمر ولا جن ولا إنس. Akan wannan hadisin suka zauna suke muƙabala fa. To yanzu idan an ce annabi shine farkon halitta, menene abun adawa a ciki?
Da menene abun adawa, menene abun gaba? Idan an ce annabi shine farkon halitta, wani abu na shirka ne? Shirka ne aka faɗa? Shirka ne? Maganan shirka ce? Ba shirka bace ba fa. Maganan san ba shirka bace, don an ce annabi shine awwalu khalaqallah, shine abun da Allah ya fara halitta, to cin shirka ne? To idan shirka ne, ka zo ka mana bayanin faɗa ka shirka ne. Ba shirka bane ba fa. Shin yanzu kenan hadisi idan Bukhari bai fidda hadisin ba ko Muslim bai kawo hadisin ba, kenan ba za a aiki da shi ba? Ina aka ce ma ka yadda da maganar Muslim? Ina aka ce ma ka yadda da maganar Bukhari? Ina aka ce ma ka yadda da bayanin Ibnu Hajar ko Ibnu waye? An ce ka yadda da maganar su? Ga magana ta sahabi Jabir nan fa sahabi ne, ka zo ka ce ai tabi'ai ko almajiran tabi'ai ba su yi bayani ba, kai don haka ba za ka yi, to ka kuma kaiwa ba za ka yi aiki da hadisin ba sai idan tabi'ai sun ce. To su waye su tabi'in? Ina aka ce maka bi tabi'i? Ko ina aka ce maka abinda tabi'i yace daidai ne shi da daidai, ko abinda bai yace ba daidai bane ba daidai bane? A ina aka faɗi haka? A ina aka faɗi haka? Babu. Wannan son zuciya ne da kuma bayyana kiyayyar ku. Asali kiyayyar ku ta bayyana ne kawai da kin darajojin annabi. Duk lokacin da kace annabi ya kai kaza, sai kun ce ku san bai kai ba. Me annabin ya muku ne? Me yasa kuke gaba da martabansa da darajansa bayan Allah ce wa rafa'ana laka zikraka? Shin akwai yadda ka iya, akwai abun da ka iya da shi? Babu. To a gurguje, wasu malamai sun kawo ayan nan na Alkur'ani, qad ja'akum minallahi nuran wa kitaban mubin, aya ta 15 suratul Ma'ida. To tafsirai dai sun gabata daban-daban ne. Wasu malamai sun ce abin da ke cewa annuru shine a haihuwan Annabi Muhammad, kaman Abu Ali Al-Aliya. Abu Al-Aliya yake cewa abin da ke nufi da annuru shine zuwan annabi, haihuwarsa. In ka duba Mujahid ya ce annuru shine musulunci. In ka duba Imamul As-Sudi shi kuma ya ce nurun shi yake nufi da Qur'ani. To kuma ga can ce nurun wa kitaban. Idan ka zo ka ce ka duba Jabir ya ce annabi shine annuru. To har yanzu kamar yadda aka kalli su wanda suke ikirarin cewa wannan hadisin bata inganta ba, bata da isnadi, bata da menene, bata da ruwaya, kaza kaza, a'a, sai suna kafa hujja hadisin nan da ke cikin Tirmidhi, hadisi na 1100, hadisi na 2155. In ka duba Abu Dawud hadisi na 4700, suke kafa hujja da wannan hadisi naga awwalu ma khalaqa Allahu alqalamu, abinda Allah ya fara halitta shine alkalami. To sukan kawo wannan hadisin su ce kaza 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 shine kaza kaza kaza, su alkalami shine abu na. To idan ka koma kuma wani hadisin kuma har yanzu, idan ka koma cikin Bukhari hadisi na 3191, ka koma cikin Muslim hadisi na 2653, suka ce kana Allahu walan yakun shay'an ghayruhu wa kana arshu alal ma'i wa kataba fi zakri kulla shay'in summa khalaqa as-samawati wal ardi. Suka ce Allah ya kasance walan yakun shay'an, Allah ya kasance babu komai a kusa da shi, ghayruhu, wa kana arshihi alal ma'i, sai dai al'arshinsa tana cikin ruwa. Yanzu idan ka koma ma ka dubi wannan ma'anar wannan hadisin, abun da ma Allah ya fara halitta shi ne al'arshi da kuma ruwa. In ya koma ka duba wannan hadisin kenan, sai Allah ya sanya abun cikin me, ya rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuza kafin ne zai kalarci sammai ya kalarci kasi. To abubuwan suna nan ga sunan, ayi nan ayi nan ayi nan. Yanzu misali malaman da suka yadda da wannan hadisin suke aiki da ita, suke yadda da cewa annabi shine farkon halitta, ka je ka duba Imamul Busiri cikin Alzarani Almawahib ɗinsa, juz'i na 1 shafi na 31, shi ya ɗauki wannan hadisin da cewa annabi shine farkon halitta. Idan ka dubi Al'alusi cikin Ruhul Ma'ani juz'i na 17 shafi na 105 zuwa 106, shi ma ya kawo wannan hadisin ya ce annabi shine farkon halitta. Idan ka duba malami na shine Abdul Haq Al-Dihlawi cikin madara wannan ɗinsa Madarish Al-Nubuwa Cikin juz'i na 1, shafi na 10 zuwa 11 zuwa 12, shi ma ya ce annabi shine farkon halitta. Idan ka duba Imamul Al-Ajuluni ya kawo cikin Kashafa Al-Kashaf, juz'i na 25, shafi na 114 zuwa shafi na 200, a shafi na 214 zuwa shafi na 215, shi ma ka wannan magana. Idan ka duba Imamul Qastalani cikin Al-Muwahib ala Ladunniya, juz'i na 1, shafi na 55 zuwa shafi na 56, shi ma ka wannan. Idan ka duba Imamu Jalaluddin Suyudi cikin Al Hawahil Fatahawa, juz'i na 2, shafi na 134 zuwa shafi na 136, shi ma ya kawo wannan magana. Idan ka duba Al-Nabahani, Jawahirul Bihari, shi ma ya kawo wannan maganar cewa annabi shine farkon halitta. Idan ka duba Al-Ba'ajuri, shi ma ya faɗi haka. In ka duba Al-Zarqani, shi ma kawo haka. In ka duba Al-Qurani, shi ma ya kawo wannan. Malamai kusan guda 15 suka ce annabi shine awwalu alaqallah, shine farkon abun da Allah ya fara halitta. Su suka yi tawaye? Su bakwai ne. A zahiri wanda suka yi tawaye kan wannan su bakwai ne. Malamai bakwai suka yi tawaye. ‘Yan tawayen dai su bakwai ne. Shine na farko Ibnu Taymiyya, na biyu Ibnu Qayyim, na uku Ibnu Katar, na huɗu Al-Dahabi, na biyar shine wannan bani Albani, wato na shida shine Shaukani, ko na bakwai shine Al-Shakawi. Waɗannan su suka yi tawaye, suka rubuta rubuce. Waɗannan su suka kawo a rubuce cewa annabi shine farkon halitta. Wannan su ma suka kawo a rubuce cewa annabi ba shine farkon halitta ba, alkalami shine farkon halitta. To su waɗannan fawon su 15 ɗin nan su ne malaman da suke tallata girman manzon Allah cikin zukatan mutane, suke yaɗa darajar annabi da kimar annabi da martaban annabi cikin zukatan al'umma. Waɗannan kuma su ne masu kaskanta girman annabi da darajar annabi. Su waɗannan guda bakwai kenan. Waɗannan kuma su ne masu tallata girman annabi. To sai ka bambance, sai ka ɗauki ɗaya, ko ka ɗauki masu rage ma annabi daraja ka tafi da su, ko ka ɗauki masu girmama annabi ka tafi da su. Ciki sai ka zaɓi ɗaya, sai kuma ka bar mana ɗaya. Mu dai muna cikin masu girmama manzon Allah, masu ganin kimar manzon Allah. Muna cikin girginsu, muna cikin tafiyarsu, muna cikin zumuransu. Ba mu cikin zumuran waɗannan, ba mu cikin zumuransu. Wannan shine gaskiyar magana. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren mu Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya cike mana gaba. Babu inda aka ce sai Ibnu Hajar ko sai mai Bukari ko sai mai Muslim ya kawo abu kafin abin ya dawo daidai. Babu gurin. Ba inda aka ce a yadda da maganan su ba. Babu inda aka ce dole sai kun yadda da labarin Ibnu Hajar ko sai kun yadda da labarin Buhari, in bai kawo ba, ba haka ba ne ba, babu ci. Wannan ƙarya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.